Ina so in ja hankali musamman malamai a tsaye tsayin daka a yaƙi zuwan mata janaza. A yaƙi zuwan mata janaza. Mazaje kowa ya lura da amana da take kansa ta matarsa, daina hana su zuwa janaza. Ba shari'a ce ce mata a yi mutuwar su ba, amma in aka je gidan mutuwa sukan fi mazan yawa. A gabansu ake sallar jana'izar ma yanzu. Su ma sun fara sun faɗa shimfiɗa, maza na nan, mata suna nan. So muke mu zama maguzawa? Ba daidai ba ne wannan. Amma zaman kasancewar jana'iza ta zama biki shi ya jawo haka. In an yi mutuwa sai a ce ai ban ga wance ba, wance ta zo, wance ba ta zo ba. To dole ko ce ka a zarge ta za ta zo. Sannan wata zaƙaƙurar ita kuma in tana so ta haifar da fitina sai ce ya ban ga wance ba, to ta kunna fitina. Bakin nan nata ya fi na kura wari. Ya ban ga wance ba, shikenan ta ɗora waccan a kai. Sai a fara magana, ai wance ma bata zo ba, wance bata yi kaza ba. Ga daidai ba ne wannan. Ya kamata mu kula. Mazaje su tsaya tsayin daka, malamai su faɗakar da mutane a ko'ina cewa wannan zahirar ba mai kyau ba ce, shari'a ba ta yarda da ita ba. Ba su za su yi abin ba, za su taru kurin da yaran mata da manya da ƙanana duk su je su cika. A daina wannan. Inda Allah yana kama wani da laifi sai su za a kai mamacin wuta. Amma sa'an mu Allah ba ya kama wani da laifin wani, shine kurin isa mamaci ba zai taɓu ba. In kuma shi ya ce a yi sai ya shiga. In ba ruwansa shi kenan. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.